Asibitin nan na Hôpital de Référence da ke nan babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Wannan na'ura da kuke gani ita ce za a haƙawa, kuma da ita ce za a gudanar da binciken ƙwaƙwaf ga shikunkunan marasa lafiya don gano abin da ke damunsu na cutar daji, cewa da cutar kansa a turance, sannan kuma a magance ta gabaki ɗaya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a nan ƙasar mu ta Nijar a fannin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Haka zalika, a nan ƙasashe na kusa-kusa baki ɗaya ba wata ƙasa wacce ta samu damar amfani da irin wannan na'ura da za a kafawa a nan Nijar don kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Kamar yadda ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, Garba Hakimi, ya shaida mana.
Kun san shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani, kula da lahiyar al'umma abu ne da ke da mai babban mahimmanci a wajen shi. Don shi yasa a yau din, ranar yau, da iko Allah mun zo mun haɗu wannan wuri, shi da kanshi ya zo don saboda a ƙera gidan wani babban inji ne da zai zo da aka ce ma TEP scan. Inji na in ya zo, to lalle inji ne da ya zama to in an sa in wanda bai da lafiya ya ansa ciki, duk kowane iri ciwo ne a gare shi za a gane ciwon kowane iri ne, kuma za a sani matakin da za a ɗauka bisa ga wannan ciwon. Don saboda shi ne muka zo nan da ni minista da president ta HANEA muka zo tare. Shugaban ƙasa ya zo ya aza wannan birgi na farko don saboda a gina wannan gidan da aka ce ma na TEP scan wannan za a samu a kula da lahiyar al'umma kamar yadda ya kamata. Kenan bai kai sai mu aika mutanen mu ƙasar waje ba. Wannan TEP scan ɗin, duk mutanen da ke zuwa ƙasar waje, ƴan ƙasar da ke zuwa ƙasar waje saboda su yi binciken rashin lahiya, to don saboda wannan TEP scan ɗin ne. Kenan in mun samu an kawo shi nan, kenan zuwa ƙasar waje bidan wani taimako ya ƙare insha Allah.
Tare da ban hannun hukumar koli mai yin kakkau da matsalolin gubar uranium, cewa da hukumar HANEA ne, wannan aiki zai gudana a ƙarƙashin inuwar ofishin ministan da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa dai na ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikan jadawalin jagorancin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya tsara ma ƙasar nan.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardici, ranar Mardi 10 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1447, ya yi daidai da 5 ga wata na takwas, Ut Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbace haƙiƙan kun ga wata ƙaruwa da ta sami al'ummar ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Wani iskanar na ake gina gidansa a jiya suka zo ya aza tubali, a yi komandan wannan iskanar wanda an tabbatar nan ga yankin Afirka babu inda ke da kwai shi sai dai ƙasashen Turai. Kuma an zo nan referensa za a kawo shi, za a gina masa ɗakinsa inda za a zakuwa a sayya shi, kamar da kuka ji ƙarin bayani daga ministan kiwon lafiya. To Allah ya ƙara mu mai girma shugaban ƙasa lafiya, Allah ya taimake sa, Allah ya shiga a cikin al'amuransa, Allah ya iya masa abin da bai iya ba, Allah kakkabar su da iyawarsu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, maƙiyansu na bayyana da na ɓoye Allah ka karya musu, maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, maƙiyansu ja fata da baƙar fata Allah ka karya musu. Ƙarƙashin wannan, ‘yan uwana musulmi, ko da wani lokaci na kai muku albishir Game da ci gaba da yin addu'a. Addu'a tana tabbatar da alkhairai a cikin duniya. Saboda haka wannan ƙasa ta mu ta Nijar, abin da ke ci gaba da taimakonta Allah Maɗaukakin sarki da aka dogara gare shi, ana roƙonsa dare da rana. Da haka kar ku zub da makamman faɗa. Maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP tsaye suke. Har yanzu wasu ba su yadda makamman faɗa ba. Ko da yake Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya nuna ma duniya maƙaryata ne. Sun ce bawan Allah nan bai da masoya, duniya ta tabbatar da wato kashi 99 cikin 100 na mutanen Nijar duka masoyan mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Kashi ɗayan nan na abbabu tare da mu. Wannan kashi shine wanda ya zalunce ku, ya ci amana ƙasar Nijar, suka canye dukiyar ƙasar Nijar, suka ɓata ƙasar Nijar. Ɗaiɗaikunsu suna waje, ɗaiɗaikunsu suna na a cikin gida, kuma Allah na ta bayyana mana fuskokinsu na asali. Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Duk wanda ya ƙi zub da makamman faɗa, Allah ka tona masa asiri a cikin wannan rayuwa. Duk wanda yake ma wannan tahiya maƙarƙashiya, Allah ka tona masa asiri. Duk wanda yake ma wannan tahiya sabotage, Allah ka kaskantar da shi, ka walakantar da shi kamar yadda yake mummuna fata ga ƙasar Nijar. Wallahi mutanen duniya sun raida wannan bayan Allah sun zo ne don ceton ƙasa. Kuma ayyuka ga suna ana yi. Alhamdulillah, yanzu ne ake. Insha Allahu nan da shekara 5 in an ce maka Nijar ta, sai ka ce ba Nijar ce ba. Hey! Saboda ayyuka na ake, an zo ne don ceton ƙasa, an zo ne don ceton al'umma, an zo ne don talaka ya amfana. Ba don mu cika aljihoi da kuɗi ba, mu ta gwalan mutane muna shiga manyan motoci ba, don wannan ne aka zo ba. In dai don wannan ka taho, to kuma baya ba da kai ba. Wannan tahiya tahiya ce ta ceton ƙasa, tahiya ce ta ceton talaka, tahiya ce ta taimakon al'umma, jin kai da tausayi da rahama. To wannan irin wannan tahiya ce, tahiya ce wadda ake mai da 'yan ƙasa bai ɗai, duka su kasance daidai da juna gaban shari'a. Ba tahiya ce wadda ake bambanta 'yan ƙasa. In ka taho da haka, to kuma ganga ba da kai ba. Saboda Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaban Jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci bikin karrama wasu daga cikin ɗalibai 22 da suka kammala ɗaukar horo na watanni 10. Wayannan jami'an tsaro ne guda 22 da suka ɗauki horo ka abin da ya shahi wato yaƙi. Yayin wannan gagarumin bikin da ya samu halartar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da shugaban majalisar tuntuɓar juna ta wato CCR Dr. Mamudu Haruna Jingarai da jami'an diplomasiya da mambobi na gwamnatin CNSP da kuma tsofaffin shugabannin ƙasa wanda suka hada da Salihu Jibo, Mamman Usman da kuma Alhaji Mahamadou Issoufou. Yayin wannan ƙayataccen taro da ya gudana a nan babban birnin Yamai, an gudanar da jawabai iri daban-daban na karrama wayannan jami'an tsaro da suka hada da jami'an tsaro na soja 10, guard 5, gendarme 5 da kuma duwan ko kuma kwastam guda 2. A jere a jere wa'annan mutum guda 22 an karrama su tare da ba su takardar bayyana cewa sun ɗauki wannan horo na watanni 10 da zai ba su damar nuna shi a ko'ina na ganin cewa sun gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata. A jawabin ministan tsaron ƙasa Janar Salihu Modi ya bayyana godiyar gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, akan wannan ƙoƙari da aka bai wa wa'annan jami'an tsaro na ganin cewa su gudanar da aikin tsaron ƙasa, wanda ya bayyana cewa kuma wannan makarantar za a faɗaɗa ta na yadda za ta ba da damar ɗaukar fararen hula da jami'an tsaro, kenan dukkanin mai buƙata za a iya ɗaukar shi na ganin cewa an bashi ingantaccen horo don ci gaba da kare wannan ƙasa ta ta Nijar. A cikin tuni wayannan ɗalibai 22 da suka kammala ɗaukar wannan horo da aka yi ma bikin karrama su a wannan rana ta Talata su ne karo na farko, kafin daga bisani kuma a ƙara faɗaɗa irin wannan horo zuwa ga wasu daga cikin jami'an tsaro da ma fararen hulan da ke da burin ganin cewa sun kawo tasu gudunmuwa wajen tsaron wannan ƙasa ta ta Nijar a fannin soja.